A wannan bidiyon kuma za mu yi magana akan wanda suke fama da matsalar ƙaiƙayin dubura. La'alla mutum ya je toilet ne ya kammala, sai ya ji duburar shi tana ƙaiƙayi, ko kuma haka kawai ma ya ji duburan shi ko daga tsakanin duburan shi zuwa gaban shi ko gaban mace ta ji suna yana ƙaiƙayi. To akan wannan za mu yi magana, wanda wannan na san wasu da dama suna fama da irin wannan matsala ɗin, wanda daga cikin dalilan da suke kawo wannan matsala ɗin akwai kamuwar ƙwayoyin cuta. Idan ka ƙwayoyin cuta na infection ko bacteria ko wasu abubuwa dai suka kama wurin, suka kama fatar wurin, to za ta yi wannan ƙaiƙayi ɗin. Sannan kuma rashin tsafta, idan mutum baya iya kula ya tsaftace wannan muhallin sosai yadda ya kamata daga duburan shi zuwa tsakanin wannan matsi matsin, to lallai yana iya wannan ƙaiƙayin. Sannan kuma musamman idan mutum baya iya, in yayi toilet baya iya wanke, bai wanke shi sosai yadda zai fita ba, to wannan ma yana iya samar wannan matsala ɗin. Idan mutum yana da basir, basir na ciki da na waje, akwai basir kala biyu ne, akwai na ciki, akwai na waje. To idan mutum yana da basir na ciki ko na waje, to lallai shi ma yana iya sa masa wannan matsalolin. Sannan daga cikin hanyoyin da ake bi ake kare kai daga irin wannan ko kuma magancewa, akwai tsaftacewa. Ma'ana mutum in ya je tsarki ya wanke wurin sosai, ya tabbatar bai bar wani datti ba, ya samu ruwa mai kyau mai tsafta ya wanke wurin sosai. Matsalolin maza, ga namijin da yake fama da matsalar sanyi, sanyi ya masa ya rasa yadda zai, musamman ya rage mar kuzari ko ya rage mar ƙarfin gaba ko ya rage mar sha'awa ko yana sa shi kawowa da wuri ko yana sa shi fitar farin ruwa daga gaba, yana iya amfani da wannan yaji. Yaji ne da aka yi shi wanda ake ce masa yaji da kan maza daga cibiyar Kazimiya Herbal Medicine. Matsalolin ma'aurata da dama za ku ga suna faruwa ne sakamakon rashin kawowa, saurin kawowa da wuri da maza suke yi, ko kuma rashin kuzari ko kuma rashin sha'awa. Mata da yawa suna complain akan maza masu irin wannan matsala din. Wani namijin zai ma magana sai ya ce shi wannan ne matsalan shi, kuma ya gwada magunguna kala daban-daban daban kuma ba a dace ba. Saboda haka za ku iya amfani da wannan yajin ga wanda suke fama da irin waɗannan matsalolin na rashin kuzari ko rashin ƙarfin gaba ko kuma saurin kawowa. Yaji ne da ake ci a abinci ko a miya ko a nama, kai har matsalar rashin haihuwa, in dai namiji yana amfani da wannan yajin, to Allah da yana ganin zai samu waraka, zai samu ƙwayoyin halittar shi za su dawo, tunda dama matsalar rashin haihuwa yana faruwa ne sakamakon rashin wadatattun ƙwayoyin halitta na namiji wanda zai iya samar da jariri. To idan mutum yana amfani da wannan yajin, da rashin kuzari, sanyi, basir, rashin ƙarfin gaba, saurin kawowa, duka ana samun waraka cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Ga wanda suke buƙatar wannan magani suna iya tuntubar wannan lambar da take kai ko kuma su yi magana a WhatsApp direct domin su mallaki nasu. Mun gode. Sai kuma a kiyaye da amfani da sabulai musamman masu chemical. Sai kuma tunda mun yi magana dalilin matsalar basir yana iya haddasawa, to shi ma sai a yi amfani da maganin basir. Ko mutum ba zai mana magana, akwai maganin basir mai kyau wanda za mu iya ba mutum kowane irin matsala na basir na ciki da na waje, da wanda yake sa kumburin ciki ko wanda yake sa fitar baya, dukan Allah ya so yadda za a samu waraka. Sannan kuma sai ana iya shafa zuma idan mutum ya tsaftace wannan wurin da yake jin ƙaiƙayin, in duburan ne yake ƙaiƙayi ko kuma tsakanin ne yake ƙaiƙayi, to yana iya shafa zuma lokacin da ya tsaftace shi ya wanke gurin sosai, sai ya dan shafa zuma, musamman in yana wuri ɗaya ne ba inda zai je, sai ya shafa zuma a wannan wurin, to shi ma yana kashe wannan ƙwayoyin cuta ɗin, musamman a shafa safe da dare. Bayan wannan kuma ana iya shafa man zaitun. Mun san yadda man zaitun yake da tasiri a magance matsaloli daban-daban, to shi ma a wannan matsalar ana iya amfani da man zaitun. Mutum ya samu man zaitun ya riƙa tsaftace wurin sai ya shafa, ba ma iya ƙaiƙayin dubura ba, ƙaiƙayin gaba, ƙaiƙayin fata, duka mutum zai iya samun man zaitun mai kyau sai ya riƙa shafe wannan wurin da shi. To wannan kun ga hanya ce da za a magance matsalan ƙaiƙayin dubura cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Muna roƙo idan kun ji daɗin wannan bidiyon ku like, ku share domin wasu su amfana. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.